Sha mata clitoris nata. In ka sha mata clitoris nata a hankali, zaka ji tana ɗan nishi kamar tana ɗan nishi, tana ɗan nishi. In ka zo ka sa, sai ka je ƙasa hannun nan naka, ka dinga ɗan kai shi ƙasa cikin gindin. A hankali, a hankali, a hankali. In aka zo ka tura harshenka a hankali a cikin gindinta. A cikin ramin fa, ba wai a kawai ka je gindin ramin, don waƴansu maza ma cizo suke yi. Tsabagen ba su iya ba. Sai ka tura harshenka a hankali a cikin gindinka. To nan a lokacin za ka ji tana nishi, wata ma sai ta ɗan yi ita ma ta wanda ta ɗan tura ka ɗin nan. Kuma tura, tana jin daɗi ne, ta kusa ta zo. In kana haka a hankali, ka dinga zuwa sama. In ka zo ka bar wajen, ka koma kan clitoris nata ɗin nan, ka sha clitoris ɗin, ka dinga amfani da yatsanka kana cusa mata ciki waje, ciki waje, ciki waje, ciki waje, ciki waje. Ka sha gindin da kyau, ka sha gindin da kyau. In fact, bari in gaya maka wani sirri. In ta zo ta fara tura ka da hannu, tana tura ka, tana tura ka, kar ka bari fa, ta kusa ta zo ne. Ka ta faman yi, ka ta faman yi, sai ta zo. Ka bari ta zo maka a baki, mai gida. In ta zo maka a baki yanzu, ka sha shi a hankali, sai ka daga, kar ka zubar da sperm ɗin. Ka kai sperm ɗin bakinta, kai ma ka ɗan sa mata a baki, sai ka ce mata, "Ah, how do you feel?" Ko kuma ya ne kika ji kamshi, ya ne kika ji taste ɗin? Sai ta ce maka, "Wayyo mai gida, yana da daɗi." Sai kar ka bari fa, ka ƙara komawa wajen. To yanzu kai ne za ka kwanta a saman gado, ita ta kwanta a saman fuskanka. Gindinta ya zama yana saman fuskanta. Ke kuma uwar gida, ba wai na ce ki sake mishi nauyi duk a fuska ba. Za a ɗan dinga yi ne ana kori, ana duba, ana kar ki sake mishi nauyi duka a fuska don ya iya numfashi. Yanzu za ka ɗan sa hancinka a ta sama inda za ka yi numfashi da kyau, sai ka yi amfani da bakinka ka sha clitoris ɗin kuma a hankali, ka sha su gefen gindin, ka sa harshenka a ciki cikin gindin, ka dinga yi amfani da hannunka kana fingering nata, wato za ka ji ta fara ihu kuma. Wata na mace har sai ta zo sau uku ko huɗu, sau uku ko huɗu har in dai kana haka da kyau. In aka zo, in ta zo, ka ci gaba, ka ci gaba, ka kawo mata shi kuma a bakinta, ku sha. Don ka san shi ma yana da kyau, yana sa jiki yayi sumul, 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 sumul. Ita ta yi fiyas fiyas, kai ma ka yi fiyas fiyas, Alhaji. In aka zo ka sha a hankali, a hankali, a hankali, sai ka zo ka sa ta kuma ta kwanta a ta bakin gado. In ta kwanta a ta bakin gado, sai kai kana ɗan kaman ƙasa ka sunguna. Inda ita ma tana da iya durƙusawa ta sha gabanka, ta sha maka bura da kyau, haka kai ma ka ɗan sunguna, wato ka linda wa ƙasa. Gindinta yana kan saman gado fala-fala yana jiran ka. Sai ka sha, ka sha gindin nan, ka sha gindin nan, ka sha gindin nan, ka sha gindin nan. Sai ta fara kiran sunan ka, "Wayyo Alhaji, kar ka kashe ni, wayyo, wayyo, daddy, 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 daddy." To ke uwar gida, in fa Alhaji ko kuma mai gida yana miki haka fa, ba wai kawai sai ki kwanta haka shiru ba. Ke ma za ki ɗan dinga amfani da hannunki kina taɓa mishi jikin shi, ki dinga taɓa mishi da yatsun nan da na ce maka yatsu. Ki yi amfani da yatsunki kina ɗan tattaɓa mishi, kina shashafa miki jiki. In aka zo akwai inda ya sha miki gaba, ki kama kanshi da hannayenki guda biyu ki cusa a cikin gindin da kyau. Zai ƙara sa shi, kin san shi ma zai dinga jin daɗi. A tana jin daɗi abin da nake yi.